Da ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati, kowannen ku mai kiwo ne, kuma kowannen ku sai an tambaye shi game da abin da aka ba shi kiwo. A ƙarƙashin wannan hadisi, ya ku yan uwa bayan Allah, mu ji tsoron Allah gaskiyar jin tsoronsa. Mu sani lalle yana daga cikin mafi girman al'amurra waɗanda suke da alaƙa da rayuwa da kuma tabbatuwarta, shine al'amari mai magana game da zaɓar wanda zai jagorantar al'amuran musulmi. Zance ne wanda al'umma wasu ba su cika so ana magana akan shi ba, musamman a irin wannan wuri. Amma dai tun da har ana magana game da alwala a saman membari, alwala kuma mun sani cewa tana iya yiwuwa ka yi sallah babu ita, ka yi taimama. Ana iya magana game da zakka a saman membari, alhali zakka nan ba kowa ta shafa ba, don ba kowa da dukiya ba. Ana iya magana game da azumi, alhali akwai wanda kwata-kwatan shi azumin bai ma shafe shi ba, saboda ya tsufa bai ma iya azumi. Ana magana game da aikin hajji, alhali wasu ya shafa masu halin zuwa. Ana magana game da al'amura daban-daban mabambanta, waɗanda ‘yan ka bibiye su za ka ga wasu sun shafi wasu ne, wasu kuma sun shafi wasu. Amma me yasa wataƙila muke ƙyamar yin magana game da shugabanci, wanda mun san shi ya shafi kowa, ba ma magana mutum ba, shugabanci har da dabbobi ya shafa, ya shafi maza, ya shafi mata, ya shafi masu ƙarfi, ya shafi masu rauni, ya shafi balagaggu, kuma ya shafi ƙananan yara. Kai, shugabanci ya shafi komai, hatta da abin da baya motsi ya shafe shi. Ashe kuwa tunda shugabanci ya da irin wannan mahimmanci, ya zama wajibi a tattauna shi a irin wannan wurin da al'ummar musulmi suke haɗuwa ƙaranci kowane mako. Ya ku bayan Allah, magana game da shugabanci musamman a wannan ƙasa tamu, mu a wajen ba magana ba ce game da ambaton sunan wane na a zaɓe shi ko a kyamace shi, ba magana ba ce game da ambaton sunan jam'iyya kala kaza a zaɓe ta ko a kyamace ta, ba magana ba ce game da ambaton ɗan ƙabila kaza na zaɓe shi ko a ƙyale shi. A magana muke yi game da musamman ne ya ratayu a bisa wayan mu, sannan kuma mu taɓa wasu daga cikin sifofi da shari'a ta yi ishara zuwa gare su, sannan malaman mutum daga kan sahabbai har zuwa na zamanin mai yanzu suka yi ishara game da wannan sifofi. Lalle ya zama wajibi yin magana kan wannan sha'ani, domin kuwa gyaruwar shugaba to gyaruwa ce ta al'umma musulmi gabaki ɗaya. Gyaruwar shugaba gyaruwa ce ta al'amarin garuruwanmu da kuma bayi, kamar yadda lalacewar shugaba to hanyoyi ne aka shiga na lalacewar al'amura gaba ɗayansu, hanyoyi ne na bayyanar fitintinu waɗanda kai ba ka iya musu iyaka sun bayyana. Hakika musulunci ya saka shugabanci ya zama matsayin amana mai girman gaske, kuma ya zama ɗawainiya ce gwaggwaɓa. Shugabanci, ya ku bayan Allah, wallahi ba yadda muke ɗaukarsa ba ne. Shugabanci ba wai wata wato martaba ba ce ta sharholiya da kuma jin daɗi, ba kuma hanya ba ce ta zalunci, ko kuma hanya ce wadda idan mutum ya same ta ya samu sa'a ya ɗaga sama, ya karya wanda ya so ya karya, ko kuma ya ɗora wanda ya so ɗora, ya sakaya wanda ya so ya sakaya, ya bayyanar da wanda ya so ya bayyana. Shugabanci al'amarin shi ya wuce haka. Allah subhanahu wata'ala yana cewa, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanat ila ahliha. Lalle Allah subhanahu wata'ala yana umurta ku ku bayar da amanoni zuwa ga masu ita. A cikin wannan aya, ku ƴan uwa musulmi, akwai nuni cewa lalle shugaba, musamman na gamayyar al'umma, yana buƙatar sifofi, domin in za a ba da amanar shugabanci, a kalli waɗannan sifofin, sai a lura da su, sai a ba shugabancin al'umma. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala, in ka cire annabawa da wasu daga cikin keɓantattu bayan Allah, su kaɗai ne Allah subhanahu wata'ala ya yi ma wahayi da sunansu cewa wane shi ne shugabanku, wane shi ne annabinku, wane shi ne manzonku. A'a, abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi game da bayan da ba waɗancan bayan ba shine wa amruhum shura bainahum. Al'amarinsu su musulmi, to shawara ce tsakaninsu su zaɓi wanda zai jagoranta al'amarinsu. Kamar yadda mun sani, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga mahaliccinsa, bai yi nassin magana ba cewa a bar ma Abubakar. Al'umma suka haɗu, suka yi shawara, suka yi la'akari da wasu daga cikin ƙara'in alamomi, suka baiwa Abubakar radiyallahu anhu shugabancin al'ummarsu. Ina abin da ya faru kenan da khalifan bayan shi, shine Umar bin Khattab. Ina abin da ya faru kenan shi ma Umar zuwa ga Uthman. Idan wannan al'amarin shi ya faru zuwa ga Uthman bin Affan da kuma a ainihin Ali bin Abi Talib. Ashe kenan in haka ne, al'amarin shugabancin mu kenan yana hannunmu. Ya ku bayan Allah, a daidai wannan zamani namu, zamanin da Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana jarabawa, jarabawa da kaso mafi yawa daga cikin ƙasashen musulmi suna rayuwa ne bisa tsare-tsare na dimokuraɗiyya. Haka Allah ya so, mai yiwuwa akwai alkhairi bayan haka. Dimokuraɗiyya da kuma tana jingine ne zuwa ga zaɓe. Zaɓen nan wanda in za a yi shi, to kowa ƙuri'arsa tashi ita zai kaɗa. A hukumance, bayan gama kaɗawa za wani lokaci a buɗe a ƙirga, duk wanda ya yi rinjaye, to sai a ɗauka cewa shi ne shugaba. Idan mun gamsu da wannan bayani da kuma wannan hanya da ake bi, to ashe ya zama wajibi ga musulmi, duk wanda ya yarda cewa shi musulmi ne, yana kallon gabas ya sallah, ya yarda cewa in ya samu kuɗi je aikin hajji, ya yarda da manzanci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya zama wajibi kan shi, idan ana magana game da addini, kada ya keɓance siyasa, tana ciki, balma ita a shugabancin, ita a jagora. Kakanmu, Allah masa rahama, Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi yana cewa siyasa ta fi sallah. Da yawa daga cikin marasa sani sun jahilci maganar, amma na san duk wani mutum musulmi wanda ya san abin da yake yi, ya san wannan magana tana kan turba mai kyau, a bisa bayanin da aka shayi game da a fassara wannan magana ta malam, Allah masa rahama. Ya zama wajibi ga musulmi su kyautata zaɓen duk wanda zai jagoranta gabanni Musulmi lalle su mu'amalanci harkokin zaɓe, su ɗauki cewa zaɓe, kamar yadda malamai suka ambace shi, kamar na zahiri. Ka bayyana cewa to kai abin da ka sani na zahiri mutumin kirki ne, abin da kuma ɓoye Allah shi ne mafi sani. Ko a kirawo ka kotu a ce me ka sani game da wane, ce to kai iya sanin ka dai yana zina misali, yana caca, yana shan giya, sai ka tafi ka. A da can ba a yanke shari'a ba kawai ta husuma tsakanin mutum biyu a aikin alƙalai. Alƙalai suna da abin da ake suna wato a jarh wa ta'dil, su bayyana cewa wane mutumin kirki ne, sai a bayyana shi matsayin shugabanci na wani ɓangare, ko kuma su ce wane mutumin banza ne, domin kada ba shugabancin al'umma. Idan haka ne, ya ku yan uwa musulmi, lalle harkar zaɓe ta yi kama da irin wannan, domin duk wanda za mu kaɗa ma ƙuri'a ya zama shugaba na jiha misali, ko na tarayya ga baki ɗaya, kai ko na wakilci ma na wata ƙaramar hukuma kila zuwa jiha, ko kuma wasu ƙananan hukumomi zuwa matakin tarayya, to kamar fa muna ba da shaida na cewa mun shaida iya abin da ya bayyana gare mu, wani mutumin kirki ne. To kaga wannan shaida da kai, wannan ƙuri'a da kai ka saka mai wannan fassara, to ka sani faran kiyama sai an tambaye ka, za ka ba da hisabi gaban Allah subhanahu wa ta'ala game da wannan shaida da ka bayar. Idan ka san matsayin ƙuri'a ba yanzu, to ka san matsayin ƙuri'a cewa matsayinta guda da shaida. Ƙur'ani yana cewa wa aqimu shahadata lillah, ku ba da shaida saboda Allah, ku bayar da shaida saboda Allah. Yin wannan wajibi ne ga kowane musulmi. Kada mu ƙara jin kana faɗar cewa siyasa ba addini ba ce. Faɗar hakan Allah ya kalata daga cikin manya-manyan kaba'ir, manya-manyan zunubai. Ya ku yan uwa musulmi, mu sani cewa nauyin wannan al'umma wallahi yana bisa wuyanmu ne. Kai matsayinka na mai ƙuri'a a aljihunka, sada ka je zaɓe, to nauyin al'umman wannan ƙasa gaba ɗaya suna bisa wuyanka, suna bisa wuyana, suna bisa wuyan kowa. Ya ku yan uwa musulmi, lalle zaɓen shugaba musamman na ƙasa bai kamata ya kasance ba da son rai, bai kamata ya kasance ba ta hanyar ƙabilanci, bai kamata ya kasance ba ta hanyar ɓangaranci, bai kamata mu gina shi ba ta hanyar wannan ƙuri'a me za a bani. Wallahi wannan rashin sanin ciwon kai ne. Daga kakar zaɓe ta ba ta ta wuce, ina nufin 2023, ko rantsuwa ni ban kafara, duk wanda an ka ba shi kuɗi saboda ɗai ya jefa wannan ƙuri'a, zuwa yanzu babu ko sisi, komai yawansu. To idan haka ne ko ya kamata ka san matsayinka. Idan sakamakon ƙuri'arka an ka samu tasgaro da matsala ga duk wanda an ka shugaba an ka zaɓa ta wannan hanya, to ka tabbatar da cewa fa dan kiyama kana daga cikin wanda Allah ta'ala zai tsayar a filin kiyama a tambaye su ba da amsa. Wannan tambaya kuma da za a yi maka, za ka ba da amsa babu tafinta tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Allah shirya da mu. Kada mu yadda mu sayar da ƙuri'unmu. Magana ce babba mai faɗin gaske. Kamar yadda duk waɗanda suke shugabancin jam'iyyun nan wanda ga sunan barkatai, su shugabance su a matsayin hanyoyi da dabarbaru da za a bi, amma ya kasance babban manufarka kai ga wannan matakin naka, sawawan kai ne shugaban jam'iyya ko sakatarenta ko wani mukami gare ka ga wannan, kai ka riƙa ne saboda kishin al'ummarku. Idan kai wannan, mai yau Allah subhanahu wata'ala ya taimake ka ta wannan hanya. Amma lalle a same ka kana faɗa, kana tada jiyoji, Saboda ɗai wace dukiya ce za ka samu ka mallaka da sake. Kamar yadda kuma, ya ku uwa musulmi, harkar zaɓe harka ce wadda shari'a musulunci bata bar mana komai ba, har da wannan akwai bayani a cikinsa. Ana yi ne a bisa wasu ma'aunai na shari'a da na hankali lafiyayye da kuma kiyaye maslahohi na al'umma a matsayinmu na al'umma guda a wannan ƙasa. Idan haka ne kenan, ya zama wajibi mu kiyaye sifofi kamar haka a wurin gudanar da wannan babban al'amari na zaɓen shugaban da zai jagoranta mu. Sifa ta farko, wajibi ne mu kiyaye addini da amana. Addini da amana. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Inna khaira man ista'jarta al-qawiyyul amin." Lalle mafi alkhairin wanda ka sashi jinga ko za ka sashi jinga, aikin jinga, to shine ka samo mai ƙarfi da kuma amintacce. Ibn Taymiyyata a cikin littafinsa a siyasar shar'iyya, wannan alƙawiyyul amin ya mai sharhi, sharhin da ya faru tun daga lokacin sauka wannan aya har zuwa wannan tsayuwar da muke yi a halin yanzu, cewa lalle shi mai ƙarfi amfaninsa shine hana azzalumi zalunci da kuma ƙwato haƙƙi daga wanda ya zalunci, kamar da shi kuma amintacce amfaninsa shine tsare abin da an ka bashi na dukiyar al'umma ba tare da ci amana ba. Idan sun haɗu ga mutum guda waɗanda sifofi guda biyu, alhamdulillah. Idan ba su haɗu ba, kila mai ƙarfi ne kawai amma bai da amana, ko kuma amintacce ne kawai amma bai da ƙarfi, wannan sai mu kalli ijtihadi da abin da malamai suka yi bayani, domin haɗo wannan abubuwa guda biyu ga mutum guda yana da wahala. Saboda kuwa babu alkhairi ga duk shugaban da ke ci amanan mutane, babu alkhairi ga duk shugaban da ke wasa da haƙoƙan mutane. Siffa ta biyu shine a samu wanda yake iya shugabancin, shine a samu ƙudura da kafa'a, domin kuwa su muƙamai ba a bayar da su kawai don ɗaya wane ya shahara. Muƙamai ba a bayar da su kawai don ɗaya wane shi mai kuɗi ne, bari mu ɗauko wane saboda yana da kuɗi, sai ba mu kuɗi sai mu zaɓe shi. Ba a ba da muƙami haka. Ana ba da muƙami ne kawai ga wanda ya mallaki hikima. Ana ba da muƙami ne kawai ga wanda ya mallaki experience na shugabanci. Ana ba da muƙami ne ga wanda ya iya tafiya da al'amuran mutane. Ba laifi ba ne da ya shahara, ba laifi ba ne da yana da dukiya, amma yanzu wannan abubuwan su ne kan dagarki na zaɓar shi. Na uku, ya ku bayin Allah, shine a samu mai adalci da jinƙayi ga wanda yake jagoranta. Ana iya sanin wannan ne ta hanyar shi inda ya fito, tunda bai yiwa misali mutum ya ce zai shugabancin ƙasa alhali bai da tarihin shugabanci can baya, ko na gwamna ko na ciyaman ko ma na menene dai. A kalli previous knowledge ɗin shi da kuma experience ɗin shi, a ga me yayi can baya. Shi shugaba adili hanya ce ta samun aminci a cikin ƙasa da kuma tabbatuwarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Sab'atun, uku, yuzilluhumullahu fi dhillihi, Allah yana musu inuwa a cikin inuwarsa, yawma la dhilla illa dhilluhu, ranar da babu inuwa sai ta Allah subhanahu wataala." Daga cikin su sai ambaci imamun adil, shugaba adili. Sifa ta huɗu, ya ku bayin Allah, shine a samu mai kiyayewa game da maslahohin al'umma, maslahohi na yanzu da kuma maslahohi na gobe kiyama, da kuma mai son ya haɗa kan al'umma ƙasa. Ya kamata al'umma su zaɓi wanda zai haɗa kan al'umma, ba wanda zai raba kansu ba. A zaɓi mai gyaran al'umma, ba wanda zai kawo ɓarna a doron ƙasa ba, mai hidimar ƙasa, ba wai mai tarwatsa al'amuran ƙasa ba. Ya ku bayin Allah, Akwai dabarbaru da ya kamata mu bi guda biyar a taƙaice domin yin abin da ya dace a wannan ƙasa tamu, domin ba shari'a ba ta musulunci kai tsaye kina sai an sa dabarbaru. A matsayinmu na musulmi gabaki ɗaya, mu kiyaye wani abubuwa guda biyar. Ɗaya cikinsu shi na samu alwa'ayu siyasi almas'ul, yani a samu wayewa irin ta siyasar zamaninka. Wannan zai taimaka wajen gano dabarar abokin gabanka, domin kai ka bi wannan dabara, domin ka yi ma addinin ka hidima a cikin wannan ƙuri'a guda tilo da Allah ta'ala ya baka, da kuma ƙuri'ar wanda kake jagoranta, Allah ya ƙalla gidanka, da kuma hujjar maganarka. Da wannan za a sa ka ba da gudunmawa. Na biyu shine a samu ka shiga ciki a ruwa tsaki da kai,